Ziyarar da mai girma shugaban ƙasa General Darme Abdurrahman Tchiani ya kai ƙasar Mali domin zantawa da takwaran shi shugaban ƙasar Mali Janar Assimi Goita, shugaban haɗin gwiwa na ƙasashen AES kenan, a ranar yau Talata 30 ga watan 9 shekarar 2025. Da sanyin safiya dai da misalin ƙarfe 12 da wasu mintuna kamar yadda aka bayyana, shugaban ya samu sauka hilin jirgi na babban birnin ƙasar Bamako. Kafin ka ce kwabo, takwaran shi kuma aminin shi shugaban haɗin gwiwa ƙasashen AES ya samu tarban shi, inda suka gaisa da kuma yin barka da zuwa wannan babbar ƙasa kuma babbar aminiya a mataki na ƙololuwa wanda suke matuƙar fahimtar juna tsakaninsu. Shugabannin biyu sun gaisa, musabaha da kuma yi ma juna barka da zuwa da amsar kyaututtuka na gargajiya domin karramawa a hukumance kamar yadda ƙasar ta Mali take ma muhimman baƙi a cikinta. Kafin ka ce kwabo, shugaban ya gaisa da manyan jami'an tsaro na ƙasar ta Mali, haka zalika ya gaisa da ambasadodi na ƙasar Mali, wato na ƙasar Nijar wanda suke aiki a ƙasar Mali domin tabbatarwa, haka zalika da wasu manya-manyan baƙi wanda suka tarhi shugaban ƙasar da kuma martaba da kuma wani faretin sojoji wanda aka yi. Daga bisani aka yi gaisuwa ga tutar ƙasa kamar yadda aka saba a hukumance duk lokacin da wani babban baƙo ya zo, musamman ma na soji. Wannan yana daga cikin al'adodi da kuma muhimman abubuwa masu muhimmanci. An saurari su taken ƙasashen AES da kuma na ƙasar ta Mali a hilin jirgin kamar yadda aka bayyana ma manema labarai a gidan talabijin na ƙasar ORTM a yau da rana, wato labaran ƙarfe 1 kenan kamar yadda aka bayyana. Wannan dai shine abu mahi mahimmanci wanda ake yi a filin jirgi wanda ake gabatarwa domin girmama tutocin ƙasashen, wanda yake cikin manyan al'adu da kuma al'amari na sojoji wanda ake yi lokaci bayan lokaci ko kuma duk lokacin da wani soji ya kawo ziyara musamman ma mai muhimmanci. Daga nan kuma aka shiga gaisawa da manyan baƙi wanda suka haɗa da malamai da sarakai na gargajiya na ƙasar ta Mali, wanda yana cikin martaba da kuma ƙara ƙarfin danƙon zumunta tsakanin ɓangarorin guda biyu. Wasu ma'aikatan Nijar wanda suke ƙasar Mali wato sun bayyana irin jin daɗin su da farin ciki sosai bisa wannan ziyara. Sun ce tabbas sun ji daɗi yadda shugaban ƙasa yake nuna kulawa ga ƙasar da ake turo su aiki, kuma wannan ziyara ce wadda ya kawo mai muhimmanci wadda za ta taimaka sosai a abin da ya shafi harkokin ci gaba da ƙara zumunci da kawo sauyi da sauƙi a cikin ƙasashen guda biyu. Wato duk ma'aikatan ambasad wanda suke aiki a ƙasar Mali sun nuna jin daɗin su kamar yadda suke bayyana. Wannan ma ya ce zuwan shugaban ƙasar Nijar ƙasar Mali abu ne wanda ya sa shi farin ciki sosai. Ƙasar Mali da ƙasar Nijar wannan abu ɗaya ne, har ma da ƙasar Burkina Faso. Wannan abu ne mai muhimmanci. Wannan shi ma ma'aikacin Nijar ne a ƙasar Mali, kamar yadda ya bayyana ma 'yan jarida kan cewa ya ji daɗi sosai bisa wannan ziyara da shugaban ƙasa ya kawo, kuma ya yi alfahari da ita sosai. Wannan abu da irin tarba da aka yi ma shugaban a wannan ƙasar ta Mali, hakan ya bayyana a hili kan cewa ƙasashen akwai danƙon zumunci mai tsananin ƙarfi wanda yake tun fil azal, ba wai kawo iyayensu ba, kuma abu ne wanda za a ci gaba da tafiyar da shi yadda ya dace. Daga bisani kuma shugabannin sun yi tafiya zuwa gida ko kuma mu ce fada ta shugaban ƙasar Mali a babban birnin ƙasar wato Bamako domin tattaunawa da kuma zaunawa a fahimci juna bayan da aka samu tarbe na musamman a fadar ta shugaban ƙasa. A gaban tutoci an gaisa da kuma yin wato zama na musamman tsakanin firaministan ƙasar da wasu manyan jami'an tsaro, musamman ma jami'in wato Minister de Defense na Niger General Salifou Mody da takwarorin shi. Daga bisani kuma an tada tawagogi wanda daga nan hilin jirgi zuwa babban masauki ko kuma mu ce fada ta ainihi wadda shugaban ƙasa na ƙasar ta Mali yake mulki. A bakin titi kuma dandazon al'umma ne suka hoto suka tare shugaban ƙasa, duk da kasantuwar cewa wannan abu ne na kai tsaye ba kowa ke da labari ba, amma duk da haka jama'a sun nuna kishin su da jin daɗi bisa wannan ziyara ta shugaban ƙasa General Darme.